Rana Annabi Sulaimana yana zaune a fadarsa, kawai sai ga mala'ikan mutuwa. Mala'ikan mutuwa na zuwa, kawai ya ƙura ma wani mutumin ido a cikin fadar Annabi Sulaimana, ya dinga kallonsa. Hankalin wannan mutumin ya tashi. Annabi Sulaimana sun gama hira da mala'ikan mutuwa, ya tashi zai tafi, ya ƙara waigowa ya kuma kallon wannan mutumin. Tsiga jikin mutumin nan sai ta tashi. To shi Annabi Sulaimana ba irin chief of army staff bane shi ba wai commodore bane. A duk inda zai tafi bai hawa jirgin sama, bai hawa mota, bai hawa iska ce take kai shi duk inda yake so. Wannan mutumin sai ya roƙi Annabi Suleiman, ya ce, "Wannan baƙo naka, ni tun da ya zo hankali na ya tashi, dan Allah ka sa iska ta kai ni bangon duniya mana." Annabi Suleiman ya sa iska ta ɗauke ta kai shi can. Ko da mala'ikan mutuwa zai je, wannan mutumin ya riga shi zuwa. Lokaci na yi kawai sai mala'ikan mutuwa ya cire masa rai. Da ya cire mai rai, sai ya dawo fadar Annabi Suleiman. Sai Annabi Suleiman ya ce, "Haka kawai ka zo ka firgita min mutane?" Sai ce, "Ai abun ne da firgici. Allah ya bani deadline na cire ran shi, kuma za a cire ran shi a bangon duniya." Ya ce, "Kuma gashi nan na gan shi a wurinka, kuma na san kafin ya tafi can inda bangon duniyan yake, lokacin cire ran shi ya yi." Annabi Suleiman ya ce, "Allah ya yi gaskiya." Ya ce, "Ai bayan fitanka shine ya roƙe ni dan Allah in sa iska ta kai shi can wurin." Ya ce, "To ta kai shi, ka kogaran shi a hannuna." Shi yasa ko ka gudu, kaga shi ya gudu daga fadar Annabi Sulaimana dan me? Dan kar ya mutu. Ya hana shi mutuwa. Qul lan yanfa'akum al-firaru.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Allah ya ce, kul ga ya musu, lan yanfa'akum al-firaru, gudu ba zai amfane ku ba, in farartum min al-maut aw al-qatl, in kun guje wa mutuwa ko kisa, wa idhan la tumatta'una illa qalila. Wannan duniyar ba za ku ji daɗi a cikin ta ba sai ɗan kaɗan.